الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. A jama'an musulmi da muka haɗu wannan wuri mai albarka, ɗakin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu, ya ba mu iko muka dawo wannan wuri mai albarka, ba don komai ba sai don ba da farillan mu ta Juma'a. Da ita wannan sallah da wannan rana, to ranaku ne masu girma a wurin Allah da wurin manzon Allah, kuma an umarce mu mu ma mu girmama su. Akwai hadisi da yake ba mu farala ta ranar Juma'a, yana cewa hadisin ruwayan Dabarani ne, wanda ya yi ruwaito shi fi Mu'jamil Kabir nashi, daga Abi Umama radiyallahu anhu, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man qara'a Hamim ad-Duhan fi lailati juma'atin aw yawmi juma'atin bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda duk ya karanta Hamim ad-Duhan, ma'ana suratul Dukhan, ya karanta ta daga farko har zuwa ƙarshen sura a daren Juma'a, shine jiya kenan Alhamis, ko a irin wannan rana ta Juma'a, to Allah zai gina mai gida cikin aljanna. Kuma shi wai banda ka samu aljanna ka ci an ce duk wanda ya kaza Allah zai bashi gida cikin aljanna, to wani gida ne na musamman. Wani wanda ya samu aljanna in bai irin wannan aikin ba, to bai samun irin wannan abin da ka samu. Duk abin da ka ji an tanada wani tanadi na musamman, wanda ya kaza za a bashi kaza cikin aljanna, to wanda bai yi ba, in ya samu aljanna bai samun irin wannan abin. To muna fatan Allah ya ba mu jannatul firdausi, kuma Allah ya taimake mu da samun irin wannan gida, kuma Allah ya taimake mu da yin wannan farala da muka samu a wannan hadisi. Alhamdulillah, yau za mu ɗan koma dai kan ibadat, amma ibadat ɗin za mu ɗan bi munasaba ne, saboda yana da kyau a riƙa bin munasaba, ma'ana in wani abu ya zo wanda ya kamata a dibai a ɗan faɗakar a kai, to a dibi wannan abin a faɗakar a kai. Ine ne munasaban mu? Yanzu mun shigo cikin wani wata ɗaya daga cikin ashhurul hurumi da Allah ke gaya ma watanni huɗu, min ha arba'atun hurum. To wannan watan da muke ciki na Rajab, to yana ciki. Shi Rajab saboda girman shi, saboda abin da Allah ya aje cikin shi, saboda abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tanada ma bayi na falala, to zaka ji yana da sunayen shi ma sunaye ne masu yawa. Asalin sunan shi dai Rajab. An ce an cago sunan ne daga at-tarjib, bi ma'ana at-ta'zim. Wai ma'ana Rajab wata mai girma, an cago shi ne daga at-tarjib, girmamawa, wai watan da ake girmamawa. Kuma ana ce mai al'asabbu, wai wata mai zubowa. To me yake zubowa? Saboda rahaman Allah na zubowa gare cikin shi a wurin masu tuba. Ma'ana duk mai tuba Allah zai gafarta mai, kuma Allah zai zubo rahama ta wurin shi. Kuma ana ce mai al'asam, ma'ana kurma ko kuma mai kurumtarwa, domin sahabban manzo Allah mai tsira da aminci Saboda yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ta harshen annabin shi ya girmama masu wannan wata, yake hidin daraja tai, to sun zam suna kurumtar da halshensu da kunnuwansu. Ma'ana, ba su wata magana cikin Rajab wadda za ta jawo masa abin da ba haka ba. Ba su ma yawan yin maganai don kar abin ya kai su ga yin wata maganar da bai halitta ba a cikin Rajab. Kuma ba komi suke saurare ba sai abin da ya halitta a saurara, sai su kurumtar da kunnuwansu don ma kar su ji wani abin da bai kamata a ji ba cikin watan Rajab. Shi yasa ake ce mai shaharul asam, wai wata wanda yake mai kurumtarwa. Haka nan ana ce mai shaharul baraka, wata ne wanda yake na albarka, saboda wani hadisi na ma'aiki mai tsira da aminci, duk da dai wasu na da'afa hadisin ana cewa da'ifi ne, to amma tun da babi ne na falala, yana daga halaccin haka, ko hadisi da'ifi ne, abin da ya zo na babi na falala a faɗa. Ma'aiki mai tsira da aminci yakan ce, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, ka sa mu albarka cikin wannan wata namu na Rajab da Sha'ban, kuma Allah ka kai mu watan Ramadan lahiya. Shi yasa malamai suka ce abubuwa da Allah ya aje cikin watan Rajab da irin baiwa da Allah ke badawa da gafara, da abin da ya aje cikin watan Sha'aban, wanda a rabin shi ma ne Allah Tabaraka wa Ta'ala yake bajet na abin da za mu samu da abin da zai same mu a shekarai. To suna da wannan muhimmanci ne, malamai suka ce, saboda shi watan Rajab kaman wata ne da ake gyaran gona, a yi sassabe, a shirya ruwa zai sauka. Shi kuma Sha'ban, malamai suka ce kaman wata ne da ruwa ke sabkowa, ƙasa ta karɓi ruwa, a yi shifka. To an yi shifka tana ta girma cikin Sha'ban. An ce watan Ramadan kaman watan girbi ne, lokacin amfani ya kai, sai dai a yi ta girba. Shi yasa za ka ga Allah Tabaraka wa Ta'ala yana bananza ta rahama tai. Har ma wani hadisi na gaya mamu shi Ramadan wata ne wanda farkon shi rahaman Allah ke ta zuba, tsakiyan shi gafara Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ta yi, ƙarshen shi kuma Allah na ta ‘yantawa daga wutar lahira. To ashe wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, ya kamata jama'an musulmi, shi wannan wata mai alfarma, wata mai albarka, to mu ma mu yi ƙoƙari mu yi gyaran gonanmu a ciki, kahin Sha'aban ya kama a yi mana ruwa, kahin Ramadan ya kama mu yi girbi. To muna fatan wannan suna na shaharul baraka, to Allah ya keɓance mu da wannan albarka da ke cikin wannan wata. Kuma ana ce mai shaharu munassilil asinna, wai wata wanda ake kauda abubuwa masu kaifi kamar mashi. An ce Larabawa saboda wata ne yana cikin ashhurul hurumi, saboda ba amfani da mashi ciki, to sai a kauda su ma a sa su cikin rigarsu. Kibiya sai a sa ta cikin kubenta, takobi sai a sa ta cikin kubenta, sai ya zama sai dai in watan Rajab ya hita. Ka san su Larabawa haka suke, kullum suna cikin jiran ko ta kwana. Dama haka suke su, gwarzo daga ciki wanda za a yi karo da shi ya kai mutum, to shine yake wanda za a faɗa. To ashe wannan ainihin wata, wata ne na kau da duk wani abu mai kaifi. Buhari ma ya kawo wannan hadisin na sunan shahar munassilil asinna, wanda ya ruwaita daga Abi Raja'il Utaridi. To yana dai da sunaye masu yawa. Dama an ce duk abin da ka ji da suna da yawa, To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya girmama wannan abun ne, shi yasa Allah ya bashi sunaye masu yawa. Kuma yana daga cikin sunayen shi al-mufarrad, ma'ana makaɗaici. Domin cikin ashhurul hurumi da aka zana su huɗu, da Zulqa'ada da Zulhijja da Muharram, duk jere suke. Shi kau sai ka taho ka zo watan bakwai a cikin ainihin watanni na shekara sannan ka samu Rajab. Kuma yana cikin watannin waɗanda suke masu alfarma, shine ake ce mai al-mufarrad, wai ma'ana wata wanda yake makaɗaici can daban shi kadai. Falahi halin dai wata ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya girmama, shi ya sa ma ake mai sunaye da yawa. Amma mashahuri a cikin watan, a cikin sunayen, shine Rajab, domin yana cikin ashhurul hurumi. Kuma akan ce mai Rajabu Mudara, wai Rajab watan ƙabilan Mudara, saboda su ƙabilan Mudara a zamaninsu a cikin Larabawa sun yi kowa girmama Rajab, suna girmama shi, suna kiyaye alfarmatai, suna duk abin da ya kamata a cikin watan. Shi yasa ma ake mai lakani da Rajabu Mudara, wai Rajab watan da mutanen Mudara suke girmamawa, suna ba shi girma. To yana da girma ƙwarai, yana da faraloli da suka zo a kan shi, kamar yadda Imam Ghazali ya kawo wannan wurare da yawa a cikin Mukashafatul Qulub nashi. Yace wannan suna na wannan wata Rajabun, ya ce suna ne mai haruffa guda uku. Yace ra'un dai ta farko an samo ta ne daga rahamatu, jimun kuma an samo shi daga jirmul abdi wa jinayatahu, da kuma yadda Allah yake mai gafara. Ba'un kuma saboda yawan ibada da ake yi cikin shi ta azumi da salloli, an ce ba birrullahi, bin Allah. Shi yasa wasu malamai suke mai wani kirari, aj'al jurmu abdi baina rahmati wa bari'a, wajen laifin da bawa na yayi zan sa shi tsakanin rahama ta in kuɓutar da shi. Wannan dai yana cikin falalar wannan wata, wanda wata ne babban falalar shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana ita da nassin Alqur'ani mai girma, inda yake cewa inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana ƙidayan watanni wurin Allah madaukakin sarki su ne 12, kaman yadda ya zo cikin littafin Allah shine Alƙur'ani. Allah ya sa su ne watanni 12 na Muharram, ma'ana daga Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jimadal Ula, Jimadal Thaniya, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aje su, haka ma'aiki mai tsira da aminci ya gaya mana su, wanda kowane wata ka ɗauka yana da wata ma'ana ta sa mai sunan. To haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aje su yawma khalaqa samawati wal arda. Tun lokacin da Allah ya halicci sammai da kasai, sai ce to minha arba'atun hurum. Daga cikin watannin guda 12 akwai watanni guda huɗu masu alfarma, su ne kamar yadda muka zana su da su. Akwai Zulqa'da, shine watan 11, akwai Zulhijja, shine watan 12, akwai Muharram, shine watan 1, wanda duk sun wuce. Yanzu muna cikin wata na bakwai, shine watan Rajab, shi ma yana cikin ashhurul hurumi. Akwai wani hadisi ruwayan Anas bin Malik radiyallahu anhu.
Wanda har sai da ya bakance yake cewa summat uzunaya illam akun sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace Allah ya kurumtar da kunnuwana in abin da zan hidi makun nan ba wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ji shi ba. Me yasa ake ya hidi haka? So yake abin da zai hidi a yadda a riƙe. Sai ya ce al-ashhurul hurumi arba'atu, watanni masu alfarma su huɗu ne, su ne Zulqa'ada, Zulhijja, Muharram, Rajab. Ya ce wa khiyarul mala'ikata arba'atu, zaɓaɓɓu mafi girma cikin mala'iku su ma huɗu ne, su ne Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu. Ya ce wa afdalul kutubil munazzalati arba'atu, manyan littattafai abin saukarwa daga sama waɗanda su ne mafifita duka cikin littattafai ba samawiyai su ma su huɗu ne, su ne Attaura, Injila, Zabura, Alƙur'ani. Ya ce wa aba'il wulu'i arba'atu, gaban alwala su ma huɗu ne, su ne wanke huska da wanke hannu zuwa gwiwa da shafan kai da wanke kafafu zuwa idan kafa. Dama su suka zo a Alkur'ani, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Yace wa afdalut tasbihi arba'atu, tasbihi kala kala ne, ce amma wanda yayi kowane shine wannan tasbihin mai nau'i huɗu shi ma, ya ce shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Yace wa imadul hisabi arba'atu, yana daga abin da na ji wurin manzo Allah ya ce abin da ke jigo a cikin lissafi na ko nawa za a lissawa abu huɗu ne. Yace ahad da dai ɗaya ɗaya, wa ashirat da goma goma, wa mi'at da ɗari ɗari, wa ulu da dubu dubu. Dan ɗaya ɗaya ce za ka haɗa sau tara, da ka ƙara ɗaya sai ta koma goma. Goma goma ce za ka haɗa sau tara, da ka ƙara ɗaya sai ta koma dubu. Dubu dubu ce za ka haɗa sau kaza ta zama 10,000 ko 100,000 ko 100,000 kaza ko miliyan. Shi yasa ya ce abin da ke jigo a dukkan wani lissahi da za a yi abu huɗu ne, shi ne kawo su kamar haka. Ya ce wal auqatu arba'atu, ya ce su ma lokuta guda huɗu ne, cikinsu muke gewayawa kullum. Shi yasa da na kowa ya ƙare sai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya anshe shi. Ya ce akwai asa'a awa, akwai al-yau yini da kwana, akwai ashahar wata, akwai asana shekara. Wannan su ne jigo a cikin duk abin da ya shafi lokuta. Ya ce wa fusulus sanati arba'atun, fusul na shekara su ma huɗu ne. Ya ce rabi wa saib wa kharif wa shita. Ya ce da kaka da bazara da sanyi da kuma damana. Cikin haka kawai ake gewayawa. Ko wurin masu hisabi ka je iya lissafin iya shi kenan. Ya ka je yanzu in za ka yi magana za ka iya jin sun ce ma yau ɗari ana kaza gare shi, saboda abin lissahi ne. Haka nan ya ce wa sultanul badani arba'atun, abin da ke jigo cikin jikin ɗan adam shi ma huɗu ne. Ya ce sauda wa damun wa balghamun wa qalfa'a sauda Safara, sauda, wa damun wa balghamun. In aka ce safara shine ruwan jiki, shine zaka ga da ya ja saboda zamawar shi jigo sai an ƙara wa mutum ruwa, in ba ƙara ba ya ce gagarin kuna. Sauda shi kuma jini ne wanda in ya zama baki wurin aiki sai a je a tace shi sai koma ja. Wa damun, da shi jinin ja. Ya ce wa balgamun, da kuma majina. Majina ɗin nan wanda muke shan maganinta ana wankewa ko, to tana da wani tasiri a cikin jiki nata na daban, wanda in mutum ya rasa ta akwai abubuwan da zai rasa. Ya ce wa khulafa'ul arba'ati wa khulafa'ur rashiduna arba'atu, su ma khulafa'ur rashidin su huɗu ne: Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhu. To haka Sayyidina Anas bin Malik ya ruwaito hadisi wanda har sai da ya gitta cewa in bai ji wannan abin wurin manzon Allah ba, Allah ya kurunta da kunnuwan shi. To muhallin shahid a nan namu, ashhurul hurumi arba'atun, watanni masu alfarma huɗu ne kamar yadda muka zana su. Shi yasa muka kawo hadisin yadda za a amfana da haka. Alhamdulillah, wannan wata mai alfarma mai girma, watan Rajab da muke ciki, akwai hadisai da yawa da suka nuna azimta tai. To amma a nan mu dai tun da muka tashi shekaru ɗaruruwa ko dubbai a ƙasar Hausa ana maganan azumin tsahi, to Rajab kenan. Mu ko mun san ba tsahin suka ƙirƙirai ba, wurin malamai suka ji. Amma yau zamani ya kawo mu, saboda akwai wata jama'ar da idan wasu ruwatul hadis ba su inganta hadisi ba, ba ruwansu da shi. To akwai hadisai da yawa ingatacci wanda suka zo da maganar siyamu Rajabi. Amma in zaka ji an busa lasifika ko a wata kafar yada labarai, azumin watan Rajab ana challenging din shi, kai har ma ana karyatawa. A'udhu billahi. Wato ko hadisi ce aka yi ra'ifi ne ka karyata shi, to kana cikin haɗari. Balle ingantattun hadisai sun zo da azumin watan Rajab. Akwai ruwayan Dailami daga Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, ta ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yasihhu Allahu al-khayra fi arba'i layali. A wata ruwaya fi hamsi layali. Yace na ɗaya lailatu adha, shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana zubo alkhairai da yawa a cikin dare huɗu. A wata ruwaya ya ce dare biyar. Yace na farko shine daren idin adha wanda muke ce ma daren babbar sallah, wa lailatul fitri, da daren idin fitri wanda muke ce ma daren karamar sallah, wa lailatul nisfi min sha'ban, da daren nisfin sha'ban, ma'ana in watan sha'ban yayi 14, to wannan daren a wayi gari gobe 15, to wannan daren na 14, to ran nan. Wa awwal lailatin min Rajab, da kuma daren farko na watan Rajab wanda ya wuto mu nan baya da kaman kwana 8 kenan ko 7 ko yadda lissafin ya kama da. A wata ruwaye wanda ya ce fi hamsi layalin, sai ya ce wa lailatul juma'a, da daren juma'a. To dukansu dai ya kamata mu riƙa girmama su, ya kamata mu tarbi alkhairan da ke cikin irin wannan daren guda huɗu zuwa biyar da aka zana mana. Akwai hadisin Baihaqi wanda shi ma ya kawo shi a cikin Shu'ubul Iman, yana cewa manzo Allah mai tsira da aminci ya ce Inna fil jannati naharan yuqalu lahu Rajabun. A cikin aljanna akwai wata ƙorama ta musamman ana ce mata Rajab. Yace ashaddu bayadan min al-labni, ta hi nono fari, wa abradu min al-thalji, ta hi kankara sanyi ita ƙoramai, wa ahla min al-asli, ta hi zuma daɗi. Sai ce man sama yawman min Rajabin saqahu Allahu min zalika nahar. Wanda ya azumci watan Rajab ko da guda ɗaya ne, to Allah zai shayar da shi daga cikin wannan ƙorama. Tashe ka ji ko ɗaya kai, to ka samu alkhairin da ke cikin wannan wata. Haka nan akwai hadisin Tirmizi wanda aka ruwaito daga Sauban radiyallahu anhu. Shi Sauban ya ce wata rana manzo Allah ya kira ni na raka shi ziyara a makabartan Madina. Ya ce muna tahiya sai ya tsaya wurin wasu kabarra guda biyu, ya yi masa addu'a da tsawo. Da ya gama sai ce, Sauban, ka san abin da ya tsaida ni? Sai Sauban ya ce, a'a ya Rasulullahi. Sai ce abin da ya tsaida ni, na zo na tadda wannan kabarran ana masa azaba, shine na tsaya ina masu addu'a dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sassauta masu. To kuma Allah ya yahe masu, ya sassauta masu. Sai ce, Sauban, ka san? Ya ce ban sani ba ya Rasulullahi. Ya ce da ɗaya cikin waɗanda ke cikin kabarin nan guda biyu ya yi azumin watan Rajab ko da so ɗaya, ya tsayi cikin dare na watan Rajab ko da so ɗaya, to da Allah Tabaraka wa ta'ala bai masu wannan azabai ba. Sai Sauban ya ce, ya Rasulallahi, tsayuwar dare ɗaya da azumin rana ɗaya shi zai hana azabar kabari? Sai manzo Allah ya ce, wallazi nafsi biyadihi ma min muslimin wala muslimatin yasumu yawman min Rajabin wa yaqumu laylatan minhu illa kataba Allahu lahu ibadata sanatin sawmu naharaha wa qiyami laylatiha. Yace Sauban, baka sani ba, na rance da sarkin da raina ke ga hannun shi, duk musulmi namiji ko musulma mace da ya azumin Rajab ko da sau ɗaya, ko ya tsayi dare ɗaya ya yi ibada cikin watan Rajab, sai Allah ya rubuta mai ladar ibadar shekara guda cikakka. Kuma ladar ibadar shekara gudan kamar kullum azumi yake, kamar kullum tsayuwa yake cikin dare yana sallah. Ashe jama'a musulmi, ya kamata kan mu saurari cewa Rajab kaza kaza, mu saurari abin da ma'aiki mai tsira da aminci yake gaya mana. Haka nan akwai hadisin Abi Huraira, shi ma ruwayan Baihaqi ne, wanda ya ce manzo Allah mai tsira da aminci ya ce, wanda ya azumci ranan 27 ga watan Rajab, Allah zai rubuta mai lada ta azumin wata 60. Wata 60 wajen shekara ta kusa 5 ko? Kamar haka. To in kai azumin wannan ranai, alhamdulillahi, wannan rana tana nan gabanmu. Ma'ana yau 26, gobe 27, sai ka waye gari 27 ɗin da ainihin azumi, wanda har ana son raya shi wannan dare na 27, domin ranar 26 a wayi gari 27, ba irin wannan ranar ne aka yi Isra'i da Miraji da Sayyidina Rasulullahi. Wannan babban mu'jiza ta manzo Allah ne tsira da aminci, a irin wannan ranar ne aka yi ta. To shi wannan daren ana son raya shi, ga nan gaban mu kaɗan, shine daren 27, ma'ana ranar 26 ga watan Rajab, wanda in kamace malamai har wasu salloli zaka ji na musamman ana fada, har wasu auradai zaka ji na musamman ana fada a irin wannan daren saboda girman shi.
Saboda wani dare ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gana da manzon Allah, wanda a shekara ba irin wannan daren. Hakanan akwai hadisi, shi ma ruwayan Dailami ne, daga Imamu Ali karramallahu wajhahu wa radiyallahu anhu, ya ce: "Aksuru min al-istighfar fi shahr Rajab." Ku riƙa yawaita neman gafaran Allah a cikin watan Rajab. Fa inna lillahi ta'ala fi kulli sa'atin minhu utaqa minan nar. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala duk bayan sa'a ɗaya, ko a ce awa, to yana ‘yanta mutane daga wutar lahira. To don ka samu ka shiga cikin ‘yantattu, Allah ya sa muna cikin ‘yantattu daga wutar lahira. Ya ce sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala yana da wasu birane a cikin aljanna, ba a ba kowa wannan birnin ɗaya sai wanda ya yi azumin watan Rajab. Kai, ashe wannan wata dai yana da falala ƙwarai. Kar ka shiga cikin ɗan ayarin ra'afa hadisin ko ƙaryata shi ba, duk ana yi, ana ji da yawa. Ka bi abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aje na falala, to in ka bi za ka samu. To wannan wata dai wata ne wanda yake mai girma, wata ne wanda ya tara abubuwa da yawa. An ji dai wata ne wanda yana cikin ashhurul hurum, kuma wata ne wanda a cikin shi aka samu cikin Sayyidina Rasulullahi. Domin in ka lissafa Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqada, Zulhijja, Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, zaka ji wata 9. Domin saboda an yi jikin Annabi Muhammadu irin namu na 'yan adam, to sai aka sa haihuwa ta da ɗaukar ciki ne yadda kowane ɗan adam ke yi a cikin ciki, illa nadiran, to shi ma sai da ya wata 9. To a cikin wannan wata ne aka samu cikin shi. Haka nan akwai wannan babbar ƙariya ta tahawilil qibla da aka yi. Ma'aiki mai tsira da aminci yana kallon gabas yana sallah tun daga Makka, amma yana yin hijira ya koma Madina, sai aka ce ya juya ya riƙa kallon Baitul Maqdisi saboda wasu hikimomi da aka faɗa. Manzo Allah ya juya saboda umarni ne na Allah, amma yana kallon Baitul Maqdisi, yana gurin da ma a maida shi ya riƙa kallon Kaaba, saboda Yahudawa ne mai magana, ka ce addinin ka ya sha bamban da namu, to me yasa kake kallon Baitul Maqdis? Baitul Maqdis ai alqiblan mu ce, kai ma ka dawo kan addinin mu kenan. Manzo Allah bai jin daɗin wannan maganganu, yana ta nuna ma Allah bai so. Ran nan dama duk abin da manzo Allah bai so, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ma wannan abin zai bashi. Sai ce mai: "Qad nara taqallubu wajhika fis samai falan walliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram." Allah ya ce mun gani ba ka san kallon Baitul Maqdis ɗin nan, to ka juya ka kalli alqibla wadda kake kallo taka, wadda ka baro a garinka. An ce ana sallan azhar ne a wata ruwayan, amma ya raka'a biyu, Qur'ani ya sabko cewa a juya a riƙa kallon alkibla. To cikin irin wannan wata ne na Rajab wannan abin ya faru, kuma an ce a cikin shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara aka yi yaƙin Tabuka, wannan babban yaƙi da ainihin sahabbai suka wahala ƙwarai, aka gamu da abin da aka gamu da shi. To a cikin irin wannan wata ne, kuma a cikin shi ne aka yi wannan babban ƙudubi wanda yake jagora a duniya, Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu anhu. Kuma a cikin wannan wata ne, kamar yadda na faɗa, Aka yi Isra'i da Mi'raji, wannan babbar ganawa wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala bai taɓa wata ganawa da wani annabi ba irinta. To alhamdulillahi, saboda watan Isra'i ne, watan Mi'raji ne, kamar yadda na faɗa da farko za mu ji munasaba, to za mu an ba da takaitaccen tarihi don neman albarkar watan da neman albarkar Isra'i da Mi'rajin, ba don a haɗe abin da ba a sani ba ko don a ji abin da ba a taɓa ji ba, a'a, don neman albarka. Don dama da abin da ya shafi tarihin manzo Allah, to ka ba da shi ibada ne, ka faɗe shi a ji, a saurara, kai ma mai sauraron ka ji ibada ne. Balle Isra'i da Mi'raji da suke cike da amru da nahayi, da suke cike da kissoshi na wa'azozi, da suke cike da kissoshi da ya kamata a yi itibari da su. Dan in za a zanna a ce sai an hidi abin da aka yi wurin Isra'i da Mi'raji gaba ɗaya, to za ka ji abin da za ka ji ba da iyaka. Malamai sun yi littattafai daban-daban akan Isra'i da Mi'rajin manzon Allah, da abin da ya faru bisa hanyar Isra'in, da abin da ya faru bisa hanyar Mi'rajin, har aka je inda aka je, har aka yi gana wadda aka yi, har aka dawo. Wata rana ka ji manzon Allah mai tsira da aminci yana cewa lokacin da na tafi Isra'i lokaci kaza. Wata ran ka ji yana cewa lokacin da na tafi Mi'raji lokaci kaza. To ala ayyi halin, wannan babban mu'jiza ta ma'aiki mai tsira da aminci mu'jiza ce mai girma. Insha Allahu a lokacin mu na gaba za mu faɗa, domin an samu umarni tun kafin fara a gabatar da wannan faɗakarwa tamu cewa akwai a Sayyid Muallin Shamsu, shugaban Hizba na Katsina Local Government, ya an ba shi izini daga hukumar masallaci, za a rage mai lokaci na minti 15 don ya zo ya gabatar da abin da zai gabatar. Duk dai nau'i ne na faɗakarwa, su ma dama aikin su kenan.
Ko a sanar yanzu? Sanarwa.
A yanzu.
To a yi ta sanarwa.
Ka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biya musu bukatocinsu, ya biya mu namu baki ɗaya, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, dan alharmar sayyidina Rasulullahi. Sayyidi Shamsu, Komanda Hizba Katsina Local Government, tafaddal.